Yan uwa, update update, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update mai daɗi. Barkanmu da wannan lokaci, fatan muna ci gaba da taya yan uwanmu da addu'a kamar yadda muka saba kullum. A wannan update na farko za ku ji inda asirin wasu masu leƙen asiri ya tonu a ƙasar North Korea, inda aka kama su suna leƙen asiri domin kaiwa Isra'ila bayanan ƙasar North Korea. Kamar yadda kowa ya riga ya san wannan shugaban ƙasan American da kuma irin afuwan shugaban ƙasan Korea da kuma irin hatsarin da yake tattare da shi, yasa ake taka tsantsan da lamarin shi, inda Allah da ya taimaka ya kama masu leƙen asirin nan, nan take aka zartar musu da hukuncin kisa. Wannan shine daidai makamancin abin da Iran ta yi kenan a baya. Baya da faruwar hakan ya sa musu wasuwasi a zukatansu na cewar eh, lalle har yanzu da ire-irensu. Sannan a North Korea suka ɗauki matakin gaggawa wajen ganin an ƙara zaƙulo wasu daga cikin sauran 'yan uwansu. Duk da cewar a rahoton da ya fita daga sahihin gidan rediyo ya tabbatar da cewar an matsa musu lamba wajen ganin cewar sun faɗi wasu daga cikin waɗanda suke wannan aikin leƙen asirin, amma sun ce babu. Ba kuma tabbas ba ne babun. Hakan yana da alaƙa ne da riƙe sirri kamar yadda suka yi alkawari kafin su shigo wannan leƙen asiri. So abin farin ciki yadda shi wannan mutumin ya riga ya kama waɗannan mutane da kuma ƙara ikirarin cewar zai goya ma Isra'ila, zai goya Iran baya wajen ganin cewar shi ma ya shiga, ya sa kafar wando ɗaya da ƙasar Isra'ila, yadda har suka fara musu leƙen asiri. Za ku ji a update ɗin. Sannan kuma a update na gaba za ku ji inda rishe ya juya da mujiya game da shugaban ƙasar America bisa zanga-zangar da suka yi na ƙin amincewa da ci gaban shi a matsayin shugaban ƙasa, duba da cewar ya janyo abubuwa da yawa na rugujewar tattalin arzikin Amerika da kuma irin koma baya da ya kawo mata wajen baƙin jinin da ta yi a idon duniya. Baya da haka akwai kuma update na gaba inda za ku ji sanarwar da shi shugaban rundunar sojojin Iran ya ba da na cewar yana dab da kai wasu manya-manyan farmakai ga rundunar sojojin Amerika da na Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma Amerikan tana shirin yaudarar Iran wajen shigo da sojojin rundunar sojoji ta ƙasa, kamar yadda suka ce za su canza salon yaƙi. So a wannan maganar salon yaƙin da suke, ana ganin kamar ungulu ce da kan zabuwa, yadda za su ɗau hankalin Iran ta wajen yaƙi ta ƙasa, daga baya kuma su ringa zuba musu sojoji ta sama domin su ga sun mamaya ƙasar a Iran. Duba da cewar akwai wasu nukiliya da kuma wasu uranium da ake sarrafa manya-manyan makamai da su kamar su nukiliya, suna so su ga sun je sun dakushe wannan gurin, sun kwashe musu. So baya kan na cika ku da surutu dai, za ku ji yanda labarin yake dalla-dalla. Fatan za ku kasance da mu. In wani shine zuwanka na farko, muna roƙon alfarmar a mana subscribe da kuma like da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. Na Rasulu Update ke kawo muku zazzafan update akan yaƙin Iran da Isra'il da kuma America. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Jama'a, alhamdulillahi, mutumin fa ya sheƙe ɗan ƙasar Isra'ila guda biyu a cikin ƙasarsa. Ku biyo na cikin labarin, zan fayyace muku menene ya faru. A jiya da dare ne ƙasar North Korea suka kama wasu 'yan ƙasar Isra'ila guda biyu da ke leƙen asiri a ƙasar North Korea. Suna leƙen asiri, abin da suka leƙo ya tura mu Mossad, wato Mossad ƙungiyar leƙen asiri na ƙasar Isra'ila. Wallahi babu dogon lokaci hukuncin kisa ya riga ya kashe su. Wallahi ya kashe su. Har lahira. Ƙwar uba. Kai, me biya wa bala'i kuɗin mota kenan alaji. Ana nema a kwantar da rigima a wani guri, shi nema yake a siyar mai da ita, ko babu ruwan shi zai shiga. Kim Jong Un kenan, in ba shi babu wanda zai yi wannan aikin ba. Kaf duniya, ban cire muku kowa ba. Kuma kaf duniya babu ƙasan da abin da ya bari gaya muku dalilin da yasa ake tsoron taɓa shugaban ƙasar North Korea. Kun san me dalilin? Idan a ce za a taɓa shi, wallahi zai iya tada duniya. Wallahi zai iya tada duniya. Kun san me dalili?
Zai iya harba nukiliya duk ta kowane sassa a duniya. Zai iya harba nukiliya. Magana yana da nukiliya guda 50, ko aje ta a gefe. Ba da za mutum yana da nukiliya guda 50 baya shafa wata ɗaya biyu ba tare da ya gwaji ba. Ƙarya ne. Kawai dai suna yi ne don duniya ta gani irin ba ta da shi da yawa. In ba ta da shi da yawa, su taɓa ta mana. Su taɓa ta mana. Allah ya samu dace.
Jama'a, bayan kwashe kwana 30 da aka yi ana gwamza yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran da Amurka, to tura dai ta kai bango cewar yanzu haka ƙasar Iran a ƙasashen Laraba, ko kuma ce ma misali, bari mu ku misali da ƙasar Saudiya, an ragargaje jiragen yaƙin Amurka masu tashi ɗin nan su ba jirgin yaƙi mai a sama. An ragargaje jiragen a wannan sansanin sojan Amurka. Sannan jama'a, gurare da dama a cikin Gabas ta Tsakiya, Iran fa ta dagargaje su, ta ba su ciwon kai. Sannan babban nasarar da Iran ta samu shine, ko kuma ce babban nasarar da musulmin duniya suka samu shine, har da mu 'yan Najeriya, shine Amurkawa sun fito kwansu da kwarkwatarsu. Ana magana kimanin mutane miliyan 10 sun fito kan titika a manya-manyan biranen Amurka, suna adawa da gwamnatin Donald Trump, suna nuna zazzafan ƙiyayya da gwamnatinsa da shi kansa da ɗabi'unsa, musamman irin abubuwan da ake zargi yayi na baɗala, na rashin arziki, na rashin abubuwa. Yanzu dai za mu iya cewa gaba kura baya sayaki. Donald Trump, muna addu'a, Ubangiji ya Allah, duk wata bala'i da kake jarabtar wani shugaba da ita, Allah ka jarabci Donald Trump na rasa wannan mulkin na Amurka. Ubangiji Allah ka sa wa'innan abokanan mulkin nasa na Amurka, ma'ana 'yan majalisu na jam'iyyarsa, su yi mummunan faɗuwa yadda za a samu damar tsige hitsit daga kan mulkin Amurka. Ya zama duniya masifa. Ba fa ƙasar Iran ne kaɗai sai cike cikin wannan haɗarin Donald Trump ba, duka duniya Trump ya riga ya zame mata masifa. Kuma dama shi ɗan ƙungiyar shaidanu ne, dama shi shaidani ne, wato mutumin banza ne. A dunkule kenan, mutumin banza ne. In aka ce maka mutumin banza, ai zance ya ƙare. To muna addu'a, Ubangiji Allah ka rusa ƙasar Amurkan da manufofin Trump da suke yi. Wannan dai mutane da suka fito suna zanga-zangan nan, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa su samu damar tumɓuke shi. Kun ga garin neman gida za a rasa ido kenan. Ba a tumɓuke gwamnatin Iran ba, za a tumɓuke gwamnatin Amurka. Alamu sun bayyana haka. Wannan shi ake cewa ƙaiƙayi zai koma kan mashaƙiya. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Daga ƙarshe dai, sojojin Amerika da ake ta jira sun isa Gabas Tsakiya. Shin me hakan yake nufi? Amerika da ta daɗe da cewa za ta ƙaddamar da yaƙi na ƙasa domin mamayar Iran ko kuma domin ƙwace Kharg Island, wato wannan tsibiri da Iran take fitar da 90% na man fetur ɗinta da ma natural gas, wanda kuma hakan yake yana nuna Amerika dama babban burinta shine ƙwace man fetur ɗin Iran. A gaba dai shine jiya an rawaito cewa sojojin Amerika da ake kiransu Marine da ma sauran Special Force na Amerika sun shiga Gabas Tsakiya, sannan kuma sun shiga ne da manya-manyan makamai, wanda kuma an tabbatar da cewa daga nan zuwa sati mai zuwa akwai yiwuwar cewa Amerika za ta iya kaddamar da hari ta ƙasa a cikin ƙasar Iran, wanda kuma za ta kaddamar ne domin sake tirsasa ko kuma matsa ma Iran nomba. Sai dai mutane da yawa sun fi cewa Amerika za ta focusing ne kawai wajen ƙwace Kharg Island, wato gun tsibirin da Iran take fitar da kashi 90 na man fetur ɗin da take sayarwa ma duniya. A gefe guda kuma akwai wani mai sharhi akan abubuwan da suka shafi ayyuka na CIA, wanda kuma wannan bawan Allah ya daɗe yana sharhi, amma yanzu ya yi ritaya, ya fitar da cewa Amerika fa, wannan sojojin da Amerika take tura Gabas Tsakiya yaudara ne kawai wa ƙasar Iran, zai yi wuya ta yi amfani da su wajen mamayar Iran. Abin da Amerika take so ta yi, za ta iya amfani da sojoji daga cikin Iran ɗin ma, ko kuma wasu 'yan bindiga daga cikin Iran, ko kuma ta sake sojoji ta sama a cikin Iran ɗin domin ƙwace makamin nukiliyan da Iran take so ta mallaka, musamman ma uranium da Iran ta riga ta tara, za a iya yin amfani da shi, wanda Amerika yanzu sojojin da ta tura Gabas Tsakiya tana tura su ne domin ta ɗauke hankalin Iran akan ainihin abin da take so ta yi. Wannan shine abin da mai magana mai sharhi akan ayyukan CIA ya yi, wanda kuma maganan shi ni ma na fi gamsuwa da ita, zai fi kama da gaskiya. Amerika da kuma abubuwan da Donald Trump yake yi na barkwanci a kwanakin nan.
Har yake cewa Iran ta so ta saka shi ya zama shugabanta, amma ya ce baya so. Duka magana ne na barkwanci, ba wai haukacewa ya ba, ya san me yake yi. Yana magana ne domin ya ɗauke hankalin duniya, sannan kuma ya ƙaddamar da wani mummunan hari wanda za a ƙaddamar da shi ba akan bodan Iran ba, a cikin Iran ɗin, wanda za a yi amfani da sojojin ƙasa da kuma wanda suke goya Amerika baya da suke cikin Iran domin a je a mamaye gun da take aikin nukiliya, sannan kuma a yi ƙoƙarin ƙwace uranium ɗin da ta riga ta tara. Duk da cewa masana suna tunanin cewa Iran ta riga ta ɓoye uranium ɗin saboda abu ne da za a iya ɗauke shi ta hanyar abubuwan ɗauka, sannan kuma abu ne da za a iya ɓoye shi a duk lokacin da aka so. Muna ci gaba da musu fatan nasara. Duk wani ground operation da Amerika za ta yi, muna musu fatan tarwatsewa da kuma rashin nasara wa Amerika.
A wani sabon saƙo mai ɗaukar hankali da ya fito daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, rundunar haɗin gwiwar sojojin ƙasar, wato Khatam Al-Anbiya, ta fitar da sanarwar gargaɗi mai ƙarfi ga Amurka da Isra'ila. A rahoton ya nuna cewa duk wani wuri da manyan kwamandojin sojojin Amurka da Isra'ila ke zama ko kuma suke ɓoyewa, daga yanzu zai iya zama wuri da za su kai ma hari. Wato suna kallon wuraren da manyan sojojin Amurka da Isra'ila ke zama a matsayin halattaccen wurin da za su iya kai ma farmaki. Wato daga yanzu sojojin Jamhuriyar Musulunci na Iran za su fara kai hare-harensu a kan wuraren ɓoyen manya-manyan sojojin Amurka da Isra'ila. Duk wani wata banka, wani wuri da manyan sojoji na haramtacciyar ƙasa suke ɓoyewa, to yanzu Iran za ta fara kai farmaki a wannan wuraren. Allah Ubangiji ya taimaki muminai, ya ba su sa'a.